1447, daidai da 16 ga watan Fabrairu, miladiya 2026. Tafsirin mu yau da Kalmar wanda zai ci gaba daga inda aka tsaya a suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 20. Wanda zai kawo tafsiri shi ne ɗan uwan Abul Abbas bin Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wanda zai mana fasara cikin harshen Hausa shi ne ɗan uwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Dr. Bashir Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا نمد هؤلاء هؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك، وما كان عطاء ربك محظورا. Da farko za mu fara da yi wa juna da yi wa duniya baki ɗaya, musamman duniyar musulunci, duniyar Alƙur'ani, duniyar ilimi, duniyar tasawuf, wa bil akhas ɗariƙan Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, da 'yan faida, da dukkan wanda yake mutumin alkhairi ne a ko da kowane intima'at yake. Muna yi wa duk duniya da kowa da kowa ta'aziyar Maulana Sheikh Islam wa Sa'adatul Anam Ashaka Usman Bauchi, qaddasa Allah sirrahu wa radiya anhu. Hakika duniyar musulunci ta yi babban rashi wannan shekara ta hijira 1447, miladiya shekara 2026. Lallai za a naɗe ƙasa ba a manta wannan shekara ba, saboda babban rashin da aka yi. Wanda ya rayu ƙarni guda cikin koyarwa, cikin karatun Ƙur'ani, da haddace shi, da haddatar da shi, da tafsirinsa, da koyawa duniya shi, da fahimtar da mutane yaren Allah. Ma'ana, kakan samu mutum wali ne, ya san Allah, amma yana da ƙarancin sanin manufofin Allah. Za ka samu mutum faƙihi ne, ya san manufofin Allah, amma bai san Allah ba, arifi ba ne, bai da ilimin ma'arifa. Ma'ana na da takaitawa wurin sanin Allah. Ba kasafai ake samu masanin Allah da ya kai tamakkuni a ma'arifa kuma a samu ya fahimci zancen Allah. Yawanci wanda suka shagala da ilimin sanin zancen Allah da manufar Allah a halitta suna da ƙarancin sanin ma'arifa na zatin Allah. Waɗanda suka shagala da zatin Allah kuma sun riga sun yi fana'i a wancan wurare, ba su da rabo da yawa ilimin zahiri. Amma mutum ya ƙure a sanin Allah, alimi rabbani, Ya ƙure a sanin me Allah ke nufi da halitta da fahimtar yaren Allah. To irin shi da wata radiyallahu anhu gaskiya a wato ya zama daban ne irin sa radiyallahu anhu, zamani bai bai ba da irinsa ana samu cikin sauƙi ba. Da haka muna jajanta dukkan yan uwa musulmi, kuma za mu karanta Fatiha ɗaya, salatin Fati 10, kullo 11 da niya hadiya zuwa ga ruhinsa. Allah ya ƙara masa karama, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Allah bilani min jawo zai zaka na sana daga da na san. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah ya ƙara shi mu karama, Allah ya tabbatar da mu kan hanyarsa na musulunci da tsayawa hanya daidai da dariƙan Shehu Tijjani da faidar Shehu radiyallahu ta'ala anhu. A sannan kuma ina maraba da yayana Sheikh Usman, Sheikh Dahiru Usman da sauran 'yan uwana da suka samu halarta. Akwai ɗan uwa sai ɗan uwa Mal Abdullahi da Asabe, da kuma ɗazun nan daga shigowa ɗan uwa Al-Imam Hassan Cisse da sauran 'yan uwa ga sunan da yawa, su Sayyid Jamal da sauransu. A cikin 'yan uwanmu mata akwai Sayyida Fatima da 'yan uwa, sauran 'yan uwanmu mata da suka sharrafa mu suka halarci wannan taro mai albarka. A Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. A yan uwa sun uzuri wanda ban faɗi sunaye ba da yawa, kada ya zama karatu bai samu ba, su Malam Ibrahim Falkore da sauransu. A yana ce kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Wannan kullum numiddu ɗin nan yana mai da mu karatun baya ne. Man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiya ma nasha'u liman nuridu summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Bangare guda kenan. Wa man arada al-akhirata wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun, to wannan fa ulaika kana sa'yun mashkura. To kullum numiddu ha'ula'i man kana yuridu al-ajilata wa ha'ula'i wa man arada al-akhirata min ata'i rabbik. Dukan su guda biyu a baya ya ce wanda yake son duniya ita ce al'ajila, to za mu gaggautar masa da ita ba gwargwadon yake so ba, gwargwadon da mu muka ga dama. Aljanna lafiya ma na sha'u, gwargwadon yadda muka ga, ba gwargwadon da shi ya ga dama ba. Kuma liman nuridu, ba ma duk mai son duniyar ne za mu bashi ba, sai wanda muka zama ba. Wani ma zai iya ya mutu yana son ta ban bashi ba. A ƙarshe fa sun maji an lau jahannama islamu zuma madura, ajiye masa jahannama ya shige ta yana abin zargi, yana kaskantacce. Wanda ya so lahira ba ma'a da lahirta, wanda ya son lahira kawai zai bashi lahira? A'a, wa sa'alaha sa'ya, ba kawai na son lahira ne za mu bashi ba, ya tashi ya mata aikin lahira a inda Allah ya ce yayi, a inda ya ce ya bari ya bari, inda ya umurce shi ya bi umarninsa, inda ya hana shi ya yi a hannu, inda ya gaza ya tuba. Wa sa'alaha sa'ya hakinan wa huwa mu'minun. Akwai sharaɗin imani a nan. Saboda me? Saboda a cikin alfiraqud dalla akwai masu ganin al'amalu salihah munjiya, ko da ba sharaɗin imani ya zauna, suna ganin in dai ka faɗa da baki kai aiki shikenan. Akwai masu sharaɗin cewa idan imani ya zauna ko ba aiki, Kamar jabariyawa za ka samu wucewa a lahira. Allah ya ce a'a, wa sa'alaha sa'iha wa huwa mu'min. Wa inna wawul hali ne, alhali yana mu'min ya aiki mai kyau, ai hala kaunihi mu'minan wa huwa mu'minun. To waɗannan fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wayannan ɓangare guda biyu, kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbi. Allah ce duk su mu muke ba su, da waɗannan da waɗannan mu muke ba su madadi daga kyautan Ubangijinka. Nan in ya ce a madda, to yawanci ya kawo shi da ruba'i, ya fi nufin imdadi na alkhairi. Amma in ya ce madda, to yawanci yaka ja ce wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bi awwal marra wa yamudduhum fi wa yamuddu bayta wa yumiddu ba sulasi madda yamuddu wa yamudduhum fi dugyani yamum. Yana cewa wa namuddu lahum min al'azabi maddan, namuddu lahum min al'azabi maddan, ba a madda ba, ba a madda ba. Amma in kyauta ne na alkhairi, to zai amfani da amadda yumiddu imdadan. Kullum numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik, daga kyautar Ubangijinka ya Rasulullah. Nan me hikimar haɗa Rabbu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam da kyauta? Min ata'illahi mana, sai ta min ata'i rabbik. Me hikimar haɗa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kyauta? Saboda abin shine babu ata'at ar-rabbaniyya. Duk wasu kyaututtuka daga fadar Ubangiji, annabi ne mabuɗi. Shi yasa ce min ata'in lahi, ta min ata'i rabbik, kamar ishara ne ga bayi, duk mai son kyauta wurin Allah ga ƙofa. Min ata'i rabbik. Ya ƙara nanatawa ma kana ata'u rabbika mahzura. Kyautar Ubangiji ga ba abin tarewa ba ne, ba abin hanawa ba ne.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
La kiratu. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. انظر يا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم كيف فضلنا بعضهم على بعض. كدوبا كغني yadda muka fifita wani sashi a cikinsu kan wani sashi. Nan ya gani bai rarrabe ba, bai ce faddalnahum fil rizqi kama a baya, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil rizqi. Ya yi specifying a me ya fifita kan waɗansu kan waɗansu a arziki. Sannan a baya ya ce wa laqad faddalna ba'dan nabiyina, bai dai ba'dahum ba, ba'dan nabiyina ala ba'd, Allah fifita wasu annaba kan waɗansu. Can kuma wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fil, Allah fifita wani sashi kan sashi a cikin arziki. A cikin abin da aka fifita juna a can aka yi specify a baya, aka ce wallahu faddala ba'dakum ala fil rizqi. A annabawa kuma wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. A Bakara tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Nan sai ya gabe unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Ya so ka duba yadda muka fifita waɗansu kan waɗansu. Wannan ba an ga annabi dukkan mu ma muna cikin wannan umarni, mu duba mu ga yadda Allah fifita wasu bayi kan waɗansu. Yanzu nan tashi da safe, mai tafiya a kafa da bai da mota zai shuri takalmansa ya fita, zai tare keke napep ko zai tare mashin. Mai keke kuma zai tashi kekensa ya murza injin keken ya tabbatar wato abin nan a injin ta na yi, in ya tashe ta sai ya fita. Mai mashin zai tada mashin ɗinsa ya zuba mata mai cikin ƙana'a ya fita.
In ka fita kan titi, za ka yi mamaki yadda bayi suka biyayya wa Allah. Duk wanda ka gani a ƙafa, Allah ne ce baban da motan baka ba ne, baban da mashin ɗin baka ba ne, baban da keke napep ɗin baka ba ne, haka na ga dama tafi a ƙafa, sai ka gan shi a ƙafa. Amma ba bai da lada, bai da lada, domin ƙaru aka yi masa, ba da zaɓin sai biyayya ba, biyayya dole ce. Sai dai in yayi haƙuri a yadda ya samu kansa, yana da lada. Za ka ga wani kuma da ke da mashin keken ta tsufa, Allah na da sababbin kekuna, ya ki bashi sabo, haka ya ga dama, ya bar shi da tsohuwa, haka ya ga dama. Don da in an bashi sabo, to zai hau wani tsohon wurgar da ita zai ba ta da mai hawa ta, ba ta da gata, ba ta da wani mai kula ta. Sannan mai sabuwar keken ma, shi ma da za a bashi zaɓi da mashin, ba zai karɓi keken ba. Da haka sai Allah ya takaita kuɗin sa, ya bashi daidai na keke, ke je ka sayo da kuɗin ka. Sai ka ga kamar ya yarda ne, amma ba yarda iya bai ya cika kuɗin keken ba. Mai mashin ɗin roba roba, shi ma haka yadda ya karɓi hukuncin Allah. Mai keke napep ɗin ma akwai mai sabuwa, akwai mai tsohuwa, akwai sabon yayi mai kwari irin ta 3,700,000 ko miliyan 4, akwai ta tsohuwa 3,500,000 wanda bata kai wannan ƙarfi ba, akwai second hand miliyan 2, miliyan 1.5, ta ɗan sha wahala a mata gyara. Kowa ya yadda haka yake buga abin da Allah ya bashi yake hawa titi. Amma ba su da lada dan kaharu Allah ya musu, sai dai wanda ya haƙura yadda ya samu kansa. Saboda kowa ba lalle idan ka je motan kasuwa tasha, za ka ga wani mai rawani, wata da kallabi, wani da kayan kiɗa goge, wani da kayan garaya, wani da kayan tawada na rubutu, wani da littattafai. Duk mai mota, sarkin tasha ya tara su a mota guda, ya jera su bayan da suke da alaka in ba dole ba. Zumuntan dole ta haɗa su a motan kasuwa suka shiga. Kowa son samu da bai kamata shiga cikin wannan mutane ba, ya kamata samu mota ta kansa ne. To da Allah ya karɓi addu'o'in duk masu neman mota a garin nan a yau, Allah ya karɓi addu'an duk mai son sabuwar mota a gobe, garin nan ba wanda zai iya zuwa ko'ina. Kun gane me nake nufi? Duk wanda ya kai shekarun tuka mota a garin nan, Allah ya cika masa gurinsa ya mallaki sabuwa kan gari ya waye. Gobe kowa daga inda mota ta kwana ba zai motsa ta ba. Dan ba kwantar da za a Da haka motocin sun tashi daga mota sun zama sitiro masu taya. Ba za su motsa ba. Saboda kowa na da mota, kowa ba za su yi maneji su hau na kasuwa ba, ba mai yadda ya hau su biyu su uku, shi kenan kowa ya motarsa ya buga ta kasa tashi. Dan nan da nan ba akwai mai mota, nan da nan ba akwai mai mota. Kaga ashe rahama ce idan Allah ya bar motoci akan titi suna tafiya da sababbi da matsakaita da tsofaffi. Akwai abin da wani concept da nake kiransa wato divine traffic regulation. Yadda Allah da kansa ke regulating traffic ba tare da hannun ɗan sanda ba, ba tare da safety ba, ba tare da hannun gwamnati ba. Divine traffic regulation. Yadda Allah ke yin abu shine idan motoci sun yawa a titin Kano, ka san ya Allah ke yi? Sai ya tsiyata wani, ya jefa shi a bashi, ya rasa yadda zai, sai ya daga motar sai ya sayar. Ya sayar wani a Abuja, kaga an samu space ko ba samu ba? An samu ko ba samu ba? A daidai lokacin wani kuma sai sabuwa, a daidai lokacin wani kuma tasa ta buga ta yi doki don a samu space. A daidai lokacin da wani ya kai tasa a gareji ta gyaru, daidai lokacin wani ya ɗaga tasa akan titi ya kai ta gareji don a samu wurin tuka, a samu space. Sai ya zama wannan kwashewa da dawowa da motocin da Allah ke yi da kansa. Yana ƙwace motan wancan ya ba wancan, ya ƙwace na wannan ya sayar wannan, ya ba wancan, dan ne ya zama titin bai cunkushe ba. Dan da duka na gareji ma an gyaro su a yau, da titin ya cika. Amma rashin gyaro su duka ya sa titin akwai ɗan space, kowa zai samu ya tuka. Ke sa ba sa fitowa daga gareji tare. Kai ma nan kai motar ka gobe za a gyara, kai kuma sai sati mai zuwa. Kaga kafin nan na wayan ta sake lalacewa. Wanzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din wala lakiratu Allah yake wallahi lakira akbar darajat. Duk ɗaukakar da Allah ya mutane a duniya ya fifita waɗansu kan waɗansu, za ka ga Kasuwancin da wani ɗan kasuwa a duniya yau zai iya samu kuɗi a awa ɗaya, a shekara 60 za ka yi kana neman kuɗi ba ka samu wannan kuɗi. Awa ɗaya ma ribar da zai na miliyoyin daloli, biliyoyin nerori a awa ɗaya, kai shekarunka 60 in an tara duka ba za su iya samar da wannan kuɗaɗen ba. Ko za su samu? Ba sa mu me fassara wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Kaga rana ɗaya a matsayin shekara 1000 kenan. Ga rana ɗaya a matsayin shekara 1000, saboda ga wani awarsa ɗaya ta fi shekaru ka 60. In ka shekara 100 ma ba ka samu wannan kuɗin a shekara awa ɗaya. Wala lafiyar akbaru darajati, duk da haka girman lahira, darajojin lahira sun fi haka ɗaukaka akan na duniya, wa akbar tabdilan, kuma falalarsu ya fi na duniya.
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.
La taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fataquda mazmuman mahzula. La taj'al ma'a Allahi ilahan akhar. Wannan malaman tafsiri duk suna cewa al-kitabu lin-nabi wal muradu bihi ummatu. A lafazin maganar da annabi ake, amma a ma'anar maganar ba da shi ake yi ba, al'umma ake, dan shi ya wuce, ya kai abokin magana, ya kai mai sauraron Qur'ani. La taj'al ma Allahi ilahan akhar, kar ka yadda ka haɗa wa Allah tarayya da wani Allah daban. Dan Allah ya tabbatar da wannan hukunci, har yau ba a samu gwamnatin da za ta kama wani da treason, treasonable felony, saboda tsaban wayewa da ita ta yafe ba. Akwai gwamnati laifin cin amanar ƙasa, ƙoƙarin abin da ba a samu kasan dalili. La taj'al ma'allahi ilahan akhar. In gwamnatoci da ƙuri'a ta zaɓa, gwamnatoci da suka kafa kansu ko ta soja ko ta sarauta, suka kasa tolerating a haɗa musu tarayya da wani, ba su halicci ba mutanen ba su halicci masarautar ba, amma ba su iya yafewa ba. To ya ubangijin da ya sammai da ƙasai zai yafe a haɗa masa tarayya da wani? Ila ƙaƙar fatakuda, barantana ka zauna kana yanayi na mazmuman, abin zargi, mahzulan, na wanda bayi da wanda zai kawo masa ɗauki.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه ولبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. وقضى ربك، wannan alqada'u yana da ma'anoni da yawa a larabci, yana da istilahat da yawa a alƙur'ani. Qada yana zuwa da ai hakama, qada yakan zo da amara, qada yakan zo da farafa. Ma'anan qada yayi umurni, kamar irin nan wurin kenan. Qada ya gama, kamar qudiyar amrul lazi fi tastaftiyan, kamar qudiyar amr wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai qada ai ahida, wa ma kunta bi janibil garbi iz qadaina ila Musa al-amr, ai ahida, ahidna ila Musa al-amr wa ma kunta min ash-shahidin. Sannan a nan yana nufin amara, domin da yana nufin hakama ne, to da ba wanda ya sai sabawa. Da Allah ya zartar, ya hukunta da ƙudurarsa da ikonsa a bauta masa, to ba wanda ya sai kafirce. Nan kaza imanar amri, Shi yasa a cikin mushaf na Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yana karantawa da wa wassa rabbuka Allah ta budu illa iyya. Da shi da Ubay ibn Ka'ab da Abdullahi dan Abbas, shi ma an rawaito wannan qira'a, qira'atul ahadi, qira'ar sahabbai a wurinsa. Har ma malamai suna cewa abin mamaki, duk da qira'ar shazza ce, ba ta cikin ƙira'o'i matsakaita ma, barantana mutawatirai. Dan masu yawo wa wassa rabbuka din a wancan lokaci suna cewa wa wassa rabbuka ne wauta biyu sai ta haɗe da sani, tun da lokacin ba ido, ba ‘ya'ya, ba wasani, sai aka riƙa da waƙa. Ka san in wau na biyu ta haɗe da sani kuma ba ido, ba bambanci tsakanin waƙaba da wa wassa rabbuka. To amma dai wannan ƙira'a ce shaza, amma ma'ananta ma'ana ne mutamadi a cikin Qur'ani, saboda a fassarar waqaza bi ma'ana wassa ya samu tafsiri a aya cikin suratul Shura. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan. Kaga bai ce ma kadai ma kadai, amma wasaina bihi Nuhan wallazi auhayna ilayka wa ma wasaina bi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-din wa la tafarraqu fi. Kaga fassara wa kaza a nan kenan. Ubangijinka ya riga ya yi umarni, ya Rasulullahi, Allah ta gudu, kar ku bauta wa komai illa iya. Nan ya yi ittifaqi da rashin kiran manfi, abin da aka kore ɗin. Bai ce Allah ta gudu shay'an, Allah ta gudu ahadan ba, ko Allah ta gudu niddan, a'a, Allah ta gudu kawai illa iya, dan ya fi kaiwa mubalaga. In ya ƙi ambatan abin da ba za a bauta wa ba, to ya fi ƙure matuƙa wajen cewa kar a bauta wa wani sai Allah. Allah ta gudu illa iya, kar ku bauta wa komai sai shi kadai. A nan wadannan shek da sun butur radiyallahu anhu, Allah ya kara masa karama, yana cewa shirka a matsayi na musulunci makama ɗinsa guda uku ne. Akwai shirkul jali mai muƙabala da Islam, wanda mai shi ba musulmi ba ne, ko shi yana ba kai musulmi ne, ta shi ba musulmi ba ne. Shi ne wanda suratul Baqara take faɗi: fala taj'alu lillahi andadan, jam'u niddin, wala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kar ku bauta wa Allah dobe, kar ku bauta wa Allah, kar ku haɗa wa Allah abin bauta da dodanni bayan kuna sani. Wannan yana maƙabala da Islam ne, mai shi ba musulmi ba ne. Akwai shirkul khafi, shirka da ya ɓuya, wanda shi kuma na muƙabala da iman. Shi kuma zaka ji ayar ƙarshen suratul Kahfi tana ce: kul inna ma ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbi ahadan. Ba niddan ba, ba shay'an ba, a ahadan. Wannan mai muƙabala da iman ke. Mai wannan shirka musulmi ne amma ba mu'mini ba ne. Wannan in wani abu ya same shi zaka ji yana ɗaura wa suwa ne, ko in alkhairi ya ce ba dan kuɗinsa ba, ba dan suwa ne da suka tsaya ba, ba dan kazansa ba. To Allah ya ce masa: wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Kaga wannan shirka ne da ke buƙatar da iman ne, shi ba mu'mini ba ne amma musulmi. Sai ashirkul akfa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna shirka fi ummati akfa min dabibi namlatin fi lailatin zalma ala sakhratin samma. Shirka al'umma na ya fi ɓuya akan tafiyan kiyashi a duhun dare, daren da ya fi duhu, akan dutsen da ya fi santsi. Kaga footsteps na kiyashi a duhun daren da ya fi duhu, ba kaga kiyashin ba, kaga inda ya taka.
Ana ganewa? Kuma aka dutsen da ya fi santsi ba da rana ba, ɗayan da ya fi duhu, to shirkan ya fi wuya kan wannan shirkan. Ba mai ba abin da ke maganin sai ma'arifa. Duk wanda bai samu ilmin ma'arifa ba, ba zai rabu da wannan. Shine wa abudullah wa la tushriku bi shay'an, ko ma ne ne, ko ma amma ya kun haza shay'an da na kira. To wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Sai biyo da haƙƙin iyaye cewa wato daga nan sai kuma biyayya wa iyaye. A kullum a Qur'ani in ya faɗi haƙƙin Allah a kaɗaita shi, sai ya faɗi haƙƙin iyaye a bauta musu, a musu biyayya, wa bil a kyautata musu. Nan akwai asar da dama da aka rawaito da suke da alaƙa da biyayyan iyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo cikin hadisi Imam Tirmidhi, yana cewa wata rana wani mutumi ya zo wurinsa, ya ce, "Ya Rasulullahi, na kawo ƙaran babana." Sai ya ce, "Me ya ma?" Ya ce, "Yana cinye mun kuɗi ba da izini na ba, bai jira in bashi abin da ya gina ba ke da kuɗi na." Ka annabi ya ba da amsa, sai Jibrilu alaihi salam ya ce, "Ka ce wa mutumin nan akwai wani tunani a zuciyansa, ya fara gabatar maka." Wato uban in ya zo, dan annabi sallallahu alaihi wasallam je ka kira uban naka. Ka san annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin alƙali, in ka kawo ƙaran mahaifinka ba kuma sai ma kai yanzu baban naka za ka kawo ƙara, alƙali zai faɗi haka? Alƙali zai ce ka je ka kira wanda kake ƙara. Shi alƙali yana maintaining neutrality, absolute neutrality, bai kowane ɓangare. In ka kawo ƙarar mahaifinka ba zai zama emotional ya ce kai mahaifinka ba ka kawo ƙara, a'a, je ka kira shi, a tuhume shi, shi ya kare kansa, amma alƙali ba zai kare shi. Da yaron ne ya kiran mahaifinsa, sai Jibril ya sauko ya ce, "Ya Rasulullahi, Allah ya ce an gaishe ka, ya ce idan dattijon nan ya zo ka ce abin da ya saka a zuciyar nan nasa ya biya ba in ya zo." Daga zuwan dattijo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Akwai wani abin da ka saka a zuciyarka kana hanya, biya mun shi." Dattijo sai ce, "Kai ya Rasulullahi, wallahi kullum kana ba mu dalili na ƙara yaƙini kai manzon Allah, wallahi na saka." Ya ce, "To biya." Sai ya biya da waƙa. Madmunin waƙan shi ne yana gaya masa cewa lokacin da kake ƙarami abin da na kawo kake sha, in ka ce baka ƙoshi ba ma wanda na kawo ake ƙara. Ka juya ka kwanta duk cikin arziki. In kai ne da rashin lafiya, amma ni ne da kasa bacci. Kai ciwo ke damu, amma ni zuciya ta take zafi. Na san mutuwa gaskiya ne, amma kullum ina tsoron ajali a kanka. Ban taɓa sanin ka san kiman kwandala ba, ban taɓa barin ka kana ƙarami ka san kiman kucika ba, kana da malmali cikin dukiya ta har ka girma kai ƙarfi. Ina jiran sakamako, ko da ma ba na uba ba, in samu ko da na makoci, a ce kawai ni makocinka ne, Allah ya ma arziki, ka mun irin sakamakon makota mu. Amma sai na samu kaushin hali da fara'a da girmatul qalbi, wannan na samu da kaushin hali da taurin zuciya a maimakon sakamako. Yanzu wannan shine sakamako na. A wasu ruwayoyi dan Imam Tabarani ya rawaito shi Abu Dawud Sagir da Mujamul Awsat. Ibn Majah ya rawaito wannan da wannan riwaya mai tsawo shi ma a sunan nasa. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi sai dubi yaron, ya ce masa, "Kai yaro, anta wa maluka li abika. Daga yau na yanke hukunci da kai, yadda babanka ya mallaki dukiyarka haka ya mallake ka, da kai da dukiyar duk kayansa. Innal walada min kasbi abi."
Duk yaro kasabin ubansa ne, dan shi ya je biya sadaki ya wurin uwar, kuma kwadago ya samu kuɗin sadaki. Don haka wannan sai ya canja a hakan da yawa a musulunci, cewa an tawa maluka li abika ya soke waɗansu hukunce-hukunce da yawa da a bayan su. A da kan wannan aya ta sauka, kafin wannan hukunci ya zo, idan ɗa ya fidda zakka zai ba ubansa, amma yanzu tun da dukiyar uban ne, a ba shi zakka cikin dukiyarsa, a ya wuce. A da idan akwai dai hukunce-hukunce da dama, idan uba ya ci dukiyar ɗa, za ta ya ci dukiyar wani, amma yanzu dukiyarsa. Don haka har yanzu Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulullahi, ayyul a'mali ahabbu ila Allah azza wa jal? Ya Rasulullahi, a dukkan ayyuka kan wani aiki ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya fi so? Sai ya ce: as-salatu fi waqtiha, sallah a lokacin. Yace: summa ayyu ya Rasulullah? Sai wanne kuma? Sai ya ce: birrul walidai, biyayya wa iyaye. Kaga wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyya, as-salatu bi waqtiha, birrul walidaini wa bil walidaini ihsana. Yace summa ayyu? Yace summa al-jihadu fi sabilillah. Har yanzu Imam Bukhari al-Adab al-Mufrad ya rawaito cewa wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ina so na maka mubaya akan jihadi, je ne jihadi. Yace: a hayyun walidat, iyayenka guda biyu a raye suke? Yace: na'am ya Rasulullahi. Fa fihi ma fajahid, ka je kai jihadi a cikin su. A wata riwaya ma yace: ya Rasulullahi, wallahi na baro gida suna kuka da suka ji na kaurace musu je jihadi, kewa na da ni da cewa ba da yardan su na tafi ba, na bar gida suna kuka ya rasu. Annabin rahama ya ce: ka koma ka ba su dariya kamar yadda ka ba su kuka. Koma gida ka ba su dariya yadda fitan ka ba su kuka, koma ka gida ya ba su dariya. To kaga wannan ya sa malaman fiqh suka tafi akan cewa waɗansu in ba izini iyaye ɗa ko jihadi ba zai. A cikin masu wannan ra'ayi akwai Sufyan Sauri radiyallahu ta'ala anhu, shi a fatawarsa in iyaye ba su yi izini ba ko jihadi da ba. Imam Shafi'i ya ce in dai jihadi ne lallai zai iya zuwa ko ba da yardansu. Amma da yawa malamai suna gani idan ba wato nafir ba ne, faizassun firtun fanfiru, in ba irin wannan kiran ba ne, irin wannan annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yaƙin Muta, bayan ya ga abin da aka yi su Jafar, su Zaidu da Harisata, su Jafar, su Abdullahi da Rawaha, an kakkashe sahabbai, ya hau mun ya ce: maza ku fita ku kai wa ƴan uwanku ɗauki, kar kowa ya tsaya, wala takallafan ahadu, kar wani ya tsaya a gida. To in ba irin wannan kiran ba ne na nafir, to na sai ma da izini iyaye da jihadi saboda girman su a Allah. Muna sane da hadisin Sa'ad dan Abi Waqqas, shi da kansa yake gaya mana, Allah ya kara masa yarda, yace in ka karanta wa wasainal insana biwalidayhi ihsanan, ko a suratul Ankabut, ko a suratul Luqman, ko a suratul Ahqaf, Sa'ad yace da ni ake, akai na suka sauka, saboda ni ne da na musulunta, jaki mata ta ce aje za a daddake ni, an kama ni, dan duk wanda ya musulunta dangi su kama shi daure su ta duka, za a kama ni a dake ni, ta ku mun ɗana, na san abina, ku je ku ce masa na shiga hunger strike, yajin cin abinci, ba zan ƙara cin abinci ba daga yau, zan zauna a ranar yunwa da kishirwa su kashe ni. A yi ta zaginsa a cikin waƙoƙin Larabawa, shi ya kashe masa.
Ko ya bar addinin Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in zauna a ranar har mutu. Wallahi da ya ji haka sai ya taso, ya zo ya same ta, ya ce, "Umma, kin san a garin nan na shahara wajen biyayyan uwa ku?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To wallahi bari in gaya miki, da Allah zai baki rai ɗari, a sa miki ɗaya ya mutu kamar baki, a cire a sa ɗaya, a sa ɗaya, har a zo na ƙarshe, wallahi imani na ba zai yi ba. Ka tun wuri, tun abincin ki bai huce ba, ki nema ki ci. Eh, tun wanki da sauran sanyin sa ki sha, amma ni ne ba zan bari." Tana jin haka sai ta fashe da kuka, take, "Na san na yi asarar gidan." Shi ma sai ya fashe da kuka, ce, "Mama, ni ma na san na yi asarar gidan." Ya tafi shi ya tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai wannan aya ta saka: wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma, ko wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi fala tutihuma. A cikin Luqman, wa sahibu ma fi dunya ma'rufan wattabi sabila man anaba ilayya. A duniya ka zauna da su lafiya, amma dai wajen addini ka bi wanda ya dace guda bin tare. Imam Bukhari har yanzu ya rawaito hadisi da isnadi wajen Sayyidatuna Asma'u bintu Abi Bakr, Allah ya kara mata yarda. Tace, ja ummati raqibatan fi ahadin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Uwata ta zo tana kwaɗayi in mata zumunci zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da rai, lokacin da aka yi sulhu Hudaybiya, aka yarda ba yaƙi tsakanin mu da kafiran Makka. Na ce ta jira sai na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam fatawa. Na yi na tambaya, "Ya Rasulullahi, ga uwata ba musulma ba ce, gumaka take bautawa har yanzu, ta zo tana neman in mata zumunci, in ba ta masauki, in ba ta abinci, in ba ta kyaututtuka. A fa'asiluha ya Rasulullah? Zan sada zumuntar ta?" Ya sauke, "Silha, siliha." Ya ce, "Ki sada zumunta da ita, ki karɓe ta, ki mata." Ta tattara kyaututtuka da yawa ta bata. Lokacin da sautin mutane ya sauka kenan. A dalilin haka, a dalilin wannan hadisa ta Asma'u bintu Abi Bakr, Allah ya saukar da faɗin Allah cikin suratul Mumtahana: la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Wannan shi ne dalilin saukan aya. Wa bil walidayni ihsanan. Wayannan ba su da iyaka in za mu tattabburi asar akan birrul walidaini, wannan suna da yawa. Manzala sallallahu alaihi cikin hadisi Imam Muslim ibn al-Hajjaj al-Qushairi yana cewa, inna min akbaril kaba'ir an yashtuma ar-rajul walidayhi. Qila wa kayfa yashtumu walidayhi ya Rasulullah? Qala yasubbu ar-rajul aba ar-rajul wa yasubbu ummuhu fa yasubbu abahu wa yasubbu ummuhu, kama qala ibn zamana. Yana cikin manyan laifuka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya, a wata riwaya ba, an yal'ana rajul walidai, mutum ya la'anci iyayensa ko ya zagi iyayensa. Suka ya ce ya mutum da hankalinsa zai zagi iyayensa? Alaihi salatu wassalam ya ce mutum ya zagi uban wani, sai wancan ya rama, ko ya zagi uwar wani, sai wancan ya rama. To shi wanda ya zagi na farkon shi ya dura wa nasu iyayen a sha ya ta aikata babbar kaba'ira tunda ya jawo wa iyayensa zagi. To wannan kenan. Wa bil walidayni ihsana, wa qadara rabbuka la wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Imma yablughanna, a nan wurin da Abdullahi bin Kasir al-Makki da Nafi'ul Madani da Abu Amr ibn al-Ala da Abdullahi ibn Amir da Asim ibn Abi Nabi al-Kufi duk suna karanta ma yablughanna da sigan fardi, wato ba tasniya ba, imma yablughanna indaka kibar adu. Da Hamza Ibn Habib Az-Zayyat Al-Kufi da Imam Kisa'i da Khalaf Al-Ashir suna karanta imma yablugani, kamar da ake wala tattabi'ani sabilan ladina la ya'lamun, da tasniya. Saboda ne? Saboda iyayen guda biyu ne, imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. To wani zai to ai an ce yablughanna indaka ahaduhuma aw kilahuma, ai ba sai an yi tasniya ba. Yana kama da wa asarrun najwa allazina zalamu hal hadha illa basharun mislukum, ko kuma inda yake wa hasbu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu summa taba Allahu alaihim summa kasirun, bayan kasirun shine fa'il, kasirun minhu. To wannan kenan, yablughanna indaka kibara ahaduhuma, idan girma ya riski ɗayansu a ciki ko dukansu biyu, auki na kuma, to fala taqul lahum uffin, kalma ta raini ko da uff. Ainihi a lugar Larabci uff yana nufin daudan farce, daudan cikin farce shine uff ko tuf. Waɗansu malaman lugar suna cewa uff daudan cikin kunne, tuf daudan cikin farce, duk ma'anarsu ɗaya. Amma isti'malat da aka yi ta yi a baya har ya kai istilahi ya zauna kan kalmar raini kan komai mata. Uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. To kalma komin kankantanta, har wani malami na cewa inda akwai kalmar da ta kasa uff da Allah zai akwai. Kalma komin kankantanta ta ɓacin rai, ta jin damuwa ko ta tsaki. In suka ce hikiman cewa in da yan mu gani da kibar ahadu ma, saboda in sun tsufan nan ɗawainiyar su ya fi yawa, wahalar su ya fi yawa, dalilin gunduran ya fi yawa. Ana ganewa? Kai kanka za ka gaji, ba za ka iya musu gwaninta ba, komi kai za su ga kawon baka yi ba. To shi za ka ce in sun tsufa, an san sun da ƙarfin su da wahala ka samu matsala da su. Amma in ya kan kibar ahadu ma au kilahuma, ko su biyu ko ɗayan su, to fala ta kullu ma'ufu, ko sun tsufa ana ɗaga su ne, ana musu wanka, ana musu sarki, ana wanke ƙazanta. To ko kalma ta tsaki kar ka yadda kai kana cikin wani. A nan wurin wani ya zo, ya Rasulullah, ya ce na yi dakon mahaifiyata, mun je haji, mun je umra, a wuyata na yi komai na wahala, na yi mata kaza, ni nake ta wanke mata ɗawainiya, in bayan gida ni nake wanke, in wanka komai ne nake mata. Ya Rasulullah, na biya haƙƙinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wataƙila ka biya matsa ɗaya na naƙuda. Bai biya ba kuma, bai biya matsa ɗaya, don kowace uwa sai da ta kusa mutuwa sannan ta haifi ɗan. Sai da ta yafi akan ta mutu sannan ɗan ya zo duniya. A kowace aihuwa sai da aka ɗauke rai za ta yi rai sannan kai kuma ka shigo. To wannan kenan, auki lahuma wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Saboda lokaci ya wataƙila kar mu kasa yawa wurin adalci, insha Allah mun zo sai mu ɗaura a daidai wurin. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen da malam da malam, Allah saka shi mu da alheri. Allah, tambayoyi ne? Akwai tambayoyi da yake mun riga mun gabatar da wannan, da yake mun gabatar da wannan ai an akwai tambayoyi. To alhamdulillah, Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamu da malamu, Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da mutan albarka da sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mutum. Allah ya ƙara mu da mushe karama, ya ƙara masa wasila, ya ƙara masa ɗaukaka. Allah ya raya mu kan hanyarsa, ya kashe mu kan hanyarsa, ya tashi mu kan hanyarsa, albarka da sallallahu alaihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Laysa lahu min talal dalil amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما لك الذي أنزل من الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.